سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية.
Surat Yusufa alaihi salam, annabi, ɗan annabi, jikan annabi, uban kakansa ma annabi. Subhanallah.
Ga sai nisa.
Wata rana wani ce da manzan Allah, ya karmal halki, ya mafi girman halitta, ce Yusuf kenan. Da yake manzan Allah mai tawali'u ne, ce Yusuf kenan, shine dan, shine annabi ne shi, ubansa annabi, kakansa annabi, yace uban kakansa ma annabi ne. To wannan sura ayoyin da suke cikin ta 111 kamar yadda aka faɗa a nan, kalma 996, harafi 7176. To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ر.
Na'am.
تلك آيات الكتاب المبين.
Na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Alifun da lamun da ra, alif lam ra. Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Ko kuma ka ce ana nufin al'alifu shine Allah, allamu shine lillah, arra'u yani arrahim. To, tilka ayatul kitab, waɗannan ayoyin littafi ne alƙur'ani, littafi almubin wanda yake mai bayyana wa gaskiya daga ainihin rashin gaskiya. Inna anzalna, mu mun saukar da wannan alƙur'ani, ko ku anzalnahu mun saukar da wannan littafi ƙur'anan arabiyyan, wato littafi da aka saukar da harshen larabci, harshen larabci, la'allakum ko cewa ko mutanen Makka ta'qilun kwa hankalta ko ku ka fahimce shi tunda yake an saukar da shi da harshen ku. To.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Mu mun saukar da alƙur'ani, ai mu ne muke maka ƙissa, ƙissar Annabi Yusuf wacce take ahsanal Qasas, ƙissa mafi kyau, domin abin da yake cikinta za a ji wato ƙissoshi daban-daban daban. Da farko ƙissar soyayya, sannan ƙiyayya ta shigo, sannan soyayya ta shigo, wani abu mai kama da ƙiyayya ya shigo, sannan rashi ya shigo, sannan samu ya shigo, talakanci ya shigo, sannan sarauta ta shigo. To duk wannan haka take a cikinta akwai wannan. Domin duk abin da ya jawo soyayyar uba ne da ɗa, soyayyar Annabi Yakubu da ɗansa Yusuf, ita aka fara yi, sai kuma hassadar da ‘yan uwansa suka yi masa ita ce ta shigo baya. Daga nan kuma sai wato soyayyar shi wato Ƙidimiyar da Annabi Yusuf, daga nan soyayyar wato Zulaiha da Annabi Yusuf, daga nan sai wata aba mai kama da ƙiyayya, ƙiyayyar Zulaiha ga Annabi Yusuf amma ba ƙiyayya ta hakika ba, sai soyayyar Annabi Yusuf da shugaban kurkuku. Ka gani rashi ya shigo, shine a ɗaura mutum, idan mutum yana ɗaura me zai samu? Daga wannan rashin kuma sai ainihin shugabanci ya shigo, Annabi Yusuf ya zama shine shugaban taskan Masar dukkaninta. Daga shugabancin taskan Masar sai mulkin ƙasar Masar baki ɗayanta. To shi kenan, to shi yasa aka ce ahsanul Qasas, wato kissoshi ne daban-daban a cikinsa, kashi kashi kashi. To muje. To shine ya ce ahsanul Qasas, da abin da muka yi maka wahayinsa na wannan alqur'ani, ko da yake dai tun gabanin Ba mu saukar maka da wannan Alƙur'ani ba. To kissoshi irin wannan abin da Allah yake nufi ma'aiki bai san su ba, mu ma albarkacinsa ne muka sani. To mu je izqala Yusuf.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
To kun gani, farkonta mafarki, tsakiyarta mafarki, ƙarshenta mafarki. Duk haka take tafiya. Tuna yayin da Annabi Yusuf ya ce da mahaifinsa Annabi Yaƙub, Annabi Yusuf shekara ta 120 a duniya, mahaifinsa Yaƙubu 147, Ishaƙu kakansa 180, Annabi Ibrahim uban kakansa 175. Ya ce, Ya abati, ya baba, inni ra'aitu 11 kaukaban, ni na ga taurari guda 12, su ko ‘ya'yan 12 ne, wa shamsa wal qamar, na ga rana da ai 11 ne, shine na 12, na ga rana da wata, na gansu li sajidin, suna masu sunkuya min, na gansu suna masu sunkuya min. As-sayyida Aisha ta taɓa yin mafarki, ta ce, ya Rasulullahi, na yi mafarki, wato na ga watanni guda uku a cikin ɗakina, duk sun sauka cikin ɗakina. Sai ma'aiki bai ce mata komai ba, sai ce tambayi mahaifinki. Sai na Abubakar Allah ya bashi ilmu tafsir na almanam, duk sahabban annabba wanda ya san fassarar mafarki kamar sa. Sai ta ce da shi, na yi mafarkin na ga taurari watanni guda uku a cikin ɗakina, duk suna ƙasa a cikin ɗakina. Sai murmushi, bai yi magana ba. Sai ran da ma'aiki ya yi wafati, aka binne shi a cikin ɗakinta, sai ce to ga tauraron ki, ga watan ki na farko, shaura biyu.
Allah.
To da ya zo shi ma ciwon ajali ya kama shi, sai ce to watan ki na biyu ya taho. To kuma bayan ya mutu, sai na Umar ya roƙi cewa a bashi, ai yana roƙonta, ta ce ta rage wani wuri, in ta mutu a binne ta a nan. Sai na Umar da ya ji ciwo ya yi tsanani, ce a gaya mata ko za ta yadda a rufe ni tare da ainihin manzon Allah da kuma Abubakar. Ta ce to da dai wurin na bashi ne dan ni, amma tun da halifa Amirul Muminin ya roƙa, ku ce na yadda. To shine sai ita da kanta sai ta ce to wata na uku gashi ya zo. To shine na gansu sajidin, suna masu sunkuya mun.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ya ce ya kai bunayya, ƙaramin ɗana, la taqsus ru'yak, kada ka faɗi mafarkinka ga ‘yan uwanka, kada ka gaya musu, dan ina jin tsoron su je su ƙulla maka wata hila wacce za ta halakar da kai saboda hasada. Hakika shaiɗan maƙiyi ne ainihin mai bayyana ƙiyayya ga ainihin mutum. Kada shaiɗan ya shiga tsakaninku. To.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم.
Ya ce haka Ubangijinka zai zaɓe ka, ya sanar da kai fassarar mafarki, ya cika ni'ima tasa a gare ka da baka annabci, haka nan zai ba da annabci ga ‘ya'yan Yaƙub ba kai kaɗai ba, Kamar yadda ya cika annabci ga mahaifanka da can gabanin ainihin annabi Yaqub, shine kakanka Ibrahim ko uban kakanka Ibrahim da kuma kakanka Ishaq. Inna rabbaka alimun, Ubangijinka masani ne da halitta tasa, hakimun mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi. To.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
A cikin al'amarin Annabi Yusuf, labarinsa da ‘yan uwansa 11 nan, to akwai abin lura lissa'ili na ga masu tambayar wa labarin, wato akwai abubuwan lura a cikin waɗannan abubuwa a cikin kissan nan ta Annabi Yusuf da ainihin abin da ya gudana tsakaninsa da ‘yan uwansa.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Yayin da suka haɗa kansu gaba ɗaya banda ƙaninsa shaƙiƙinsa Bunyaminu, shine bai shiga cikin wannan haɗin kan ba. Suka ce lallai la Yusuf, lallai Yusufu wa akhuhu da ɗan uwansa shaƙiƙinsa Bunyaminu ahabbu ila abina minna, su babanmu ya fi so, ya fi son su da mu. Wa nahnu usbatun, mu kuma ga mu jama'a ne, mun fi su yawa, su biyu ne kawai, mu kuma muna da yawa. Inna abana, hakika mahaifinmu, lafi dalalin, yana cikin kuskure, mubinin, wato kuskuren na sarari, ya zaɓi mutum biyu a cikin jama'a mai yawa. To.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Abin da za a yi shine ku kar Yusufu, ko ku tafi da shi ku jefar da shi a wata ƙasa, ku kai shi wani gari ku baro shi. Idan kun yi haka, yakhlu lakum wajhu abikum, ba samu walwala fuskar ubanku, ba samu soyayya. In ya yi bakin cikinsa ya haƙura shikenan, sai dole ne ai ya so ku. Wa takunu, ku zama, min ba'dihi, bayan kun kashe shi ko kuma wato ainihin bayan kun jefar da shi a wata ƙasa, in ya so kwa zo kwa tuba daga wannan zunubi kuma zama mutane na gari. To.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف.
Yahuza kenan.
وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Sai Yahuza, waɗansu ce shi ne babban, sai ce a'a a'a, la taqtulu Yusuf, kada ku kashe shi. Wa alquhu fi gayabatil jub, ku jefa shi kurin cikin rijiyar da ba ruwa, ita ce gayabatil jub, rijiya marar ruwa ko kuma rijiya mai duhu. Idan kun yi haka, yaltaqithu ba'du sayyara, shashin matafiya sa tsince shi, in kuntum fa'ilin, in kun kasance sai dai kun raba shi da uban nasa, to banda kisa, banda kisa, kar a kashe, amma a jefar da shi. Waɗansu matafiya an sun kama shi sai su tafi da shi. To.
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To, sai suka ce, ya babanmu, wai me yasa ne baka amince mana mu dinka tafiya da ɗan uwanmu Yusuf? Wa inna lahu lanasihuna, mu kuma gashi ba wani abu, wato masu tsaiwa ne da maslaha ta sa, za mu kula da shi inda duk muka tafi za mu kula da shi. To me yasa baka barin mu mu tafi da shi? To.
أرسله معنا غدا يرتعي ويلعب وإنا له لحافظون.
Ƙyale shi, gobe mu tafi da shi, wato ya walwala, yarta ya walwala ko ya ainihin shakata, wani al'ammi wasa tare da shi, wa inna, kuma ka kwantar da hankalinka, wa inna lahu lahafizun, za mu kiyaye shi, babu abin da zai same shi. To gashi nan dai.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Ya ce, ni kam ina jin damuwar ku tafi tare da shi ɗin nan, kuma ina jin tsoron kada ku sake da shi wajen wasa kura ta cinye shi, don an ce ƙasar sannan tana cike da kuraye, kamar yadda ƙasar nan tamu take cike da kuraye da wataƙila duk mutane ba za su sani ba.
Allahu akbar.
Da kamar iwar haka in ka fita a nan, yaya sunan garin nan na kusa da Rano? Bunkure. Kamar iwar haka in ka fita bayan gari a Bunkure sai kaga kura. A nan ƙasar Sumaila, in kai sammako a Birnin Kudu, daga kantin Birnin Kudu kafin ka je jikin garin gari kun haɗu da kura wajen sau uku ko sau huɗu. To,
Shakka.
To shine ya ce, wato ina jin tsoron idan kun tafi da shi kura ta cinye shi. Sai suka ce la'in akalahu dhi'bu, idan da za a ce wallahi wai a ce wai kura ta ci shi, wa nahnu uzbatun.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
A ce kura ta ci shi tare da yawan nan namu, haba, ai da sai a ce ma mun gama asara, ko kuma a ce mun gajiya mu kiyaye shi, babu abin da zai same shi. To shikenan.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
To, a sannan fa waɗansu ce shekararsa 12, waɗansu ce shekararsa 16, waɗansu ce har ya kai 17. To shi kenan, da suka tafi da shi sai suka yi niyya su jefa shi a cikin rijiya marar ruwa, ko kuma rijiya mai duwatsu, duk ɗaya ne. To, kafin a yi haka a kan hanya sai aka fara dukansa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana sutura. Wato abin da ake jin tsoro a nan, hukuncin Ubangiji. Annabi ɗan annabi ba abin da ya bai wa kowa komai ba, amma an fara dukansa, duka titip titip, sai wannan ya kashe shi da mari, ya fashe da kuka, wannan ya kai masa naushi, wannan ya dake shi nan, wannan ya dake shi nan. Idan ya ƙwalla ƙara sai ya ce kira watanni a taurari 11 su zo su cece ka. Ba kai kace kaga taurari 14 11 suna sun koya maka, to kirawo su zo su cece ka. To haka dai har aka kai ga ainihin wato bakin rijiyar da aka ga za a jefa shi, wato ainihin sai suka jefa shi, wato da ya tashi fadawa sai ya fada wato ainihin a cikin ruwa, amma bai fada, akwai kuma sahara, akwai dutse a cikin ruwan, a cikin rijiya, amma bai daki dutsen ba. Fanadauhu, sai suka yi kiransa, sai ya zaci tausayinsa za su ji su fito da shi, sai ya ansa. Sai aka ce yana da rai, ku ɗebo duwatsu, sai aka yi ta jifa, aka yi ta jifa a ciki. Sai da aka ji ya yi shiru, sannan aka ji shi kenan mun gama da shi. Wa auhayna ilaihi, Ubangiji ce a wannan lokacin muka yi masa wahayi. Latuna za ka ba su labari, wata rana za ka gaya musu wannan abin da suka yi maka, wa hum la yash'urun, a lokacin da ba su sani ba. To Allah mai iko.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
To, da suna dawowa da wuri a wannan rana sai suka dawo a makare, wato ainihin waɗansu ma suka ce dare ya yi, ya kona kowanne yana ya tabaka, suna kaga suka doshi uban suna kuka, kowa yana kuka. To,
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Sai suka ce, ya ubanmu, mun tafi da Yusuf, muna wasan jefe-jefe, muka bar shi a wurin rigunanmu don ya tsare mana, amma kafin mu dawo sai muka tara kura ta ci shi.
Wato sai suka kama maganarsa da ya ce ina jin tsoron kada kura ta ci, to kuran nan dai da kace za ta ci ta cinye shi. Wa ma anta bi mu'minin lana, ba za ka gaskata mu ba, walau kunna sadiqina, ko da muna da gaskiya ba za ka gaskata mu ba, amma kura ce ta ci shi.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Na'am.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون.
Suka zo da ainihin jini a jikin taguwarsa ko riga tasa, an yanka ɗan taure, an shashafa masa, an shashafa ta da jinin ɗan taure. Suka zo bidamin kadhib, da jini wanda yake ba na gaskiya ba. Qala, sai ya ce, bal sawwalat lakum anfusukum amra, ku dai ku ce da ni, wato ranku ya riya muku wani abu kuran kun yi, kurin abin da ya ce kenan, ku dai ku ce da ni ranku ya riya muku wani abu kun yi, fa sabrun jamil, amma zan yi haƙuri wanda yake mai kyau. Wallahu almusta'an, Allah shine mai taimako alama tasifun, a bisa abin da kuke sifantawa. Waɗansu sun ce da ya ce ku kawo rigan mu gani, ya juya riga ga ko tsaga guda ɗaya, sai ce kai, amma wannan kura da tausayi take, ki ji tausayin riga amma ki cinye mutum.
Wato bata tsage ba kenan.
Riga bata tsage ba, yanzu anya kura bata tsaga riga ba, amma ta cinye mutum. To da suka ja ka sai suka yi zuru zuru, shi ko ba haka ba? To waɗansu kuma suka ce ƙaton kure sai ya taho har wurinsa, suna zaune kurin sai ga kure kaccan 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 kaccan. Sai mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah ya maka izini kai magana da kuran nan, zai ma amsa. Sai ce da shi ina za ka? Sai ce dan uwana ne ya bata nake neman sa. Sai ce a kai kure kana neman yan uwanka, to ga waɗansu sun je sun yada nasu dan uwan, amma an ce kuraye ne yan uwanka suka ce. Sai ce in gaya maka babu kurar da ta isa ta ci jikin annabi. Ya karta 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 ya tafiya ta sa. Ya ce babu kurar da za ta ji jikin annabi, ba ta isa ba. Eh, to shine Allah ya sauwaƙe.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلي دلوه قال يا بشري يا هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون.
To sai ga matafiya sun fito daga Madiyana za su tafi Masar, sai suka sauka gab da rijiyar da Annabi Yusuf yake ciki. Fa arsalu waridahum, sai suka ce da mai ɗebo musu ruwa, je ka ka samo mana ruwa, ga rijiya can, je ka ka samo mana ruwa. Mai ɗiban ruwa ya zo, fa'adla dalwahu, ya saka gugansa a cikin rijiya, sai Annabi Yusuf sai ya riƙe. To shine fa ahrajahu, da ya leƙa ya ga mutum ne, sai ya riƙa jawo shi a hankali har ya fito da shi bakin rijiya. ‘Yan uwan nan nasa suna can suna kallon lokacin da aka fito da shi. Ƙala, sai ya ce da mutane, ya bushira'i, ya farin ciki na, haza gulam, ba ma ruwa ba, ga ma mutum mun tsinta. Wa asarruhu bida'atan, sai ‘yan uwansa suka taho a guje da suka an fito da shi. Suka ce ai bawanmu ne, gudu yayi, ganin mu nan da kuka yi muna yawa yawa wannan shi muke nema, gudu yayi tun yau kwana kaza kenan muna neman sa, nawa kuka saye shi mu sayar muku? Annabi Yusuf sai ji tsoron, an ce da yake waɗannan matafiya ba sa jin harshen su na wato Ibrananci, sai suka gaya masa Ibrananci, in ka ce kai ba mu ba ne ma ko kashe ka. Sai ya shiru da bakinsa. To irin wannan shine abin tsoro. Shine abin tsoro, hukumin lahi zo ya same ka bayan da za ka yi. To kun ji abin da ya fara samun Annabi Yusuf. Wa sharauhu Wallahu alimu bima ya'malun, Allah shine masani da duk abin da suke aikatawa.
Wallahu alimu.
To.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين.
Suka sai da Annabi Yusuf bi samanin bahsin, da kuɗi waɗanda suke wato kaɗan, An ce 20 na dirhami ko 22 ma'aduda a bakirgawa. Wa kanu sun kasance mina zahidina, masu zuhudu fihi a cikinsa, wato mai gudun duniya za ka sai kayansa ai arha za ka saya. Eh, to.
وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثويه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To shine ya ce wato ainihin qala allazi ishtarahu min Misra ko?
Na'am.
Wanda ya saye shi a Masar shine Qitfir al-Aziz, wato kamar a ce shugaban majalisar, kamar ra'isul wuzara, ko kuma a ce kamar wato babban dai wato minista babba, ko kuma a ce prime, ba prime minister ba, abin nan ya sunansa, sakataren gwamnati, babban sakataren gwamnati. Eh, to haka yake a wurin Azizu Misra. Eh, yawa, to shi ne, to kamar haka yake. Ya ce wa matarsa Zulaiha, akrimi maswa, girmama mazaunin wannan yaro, wato ki kula da shi. To kullum kai niyya alheri, Allah ta'ala sai ya yi maka sakayya. Idmir ɗin nan bai mutu ba sai da imani da Annabi Yusuf. Haka wato Asiya da ta ce da Fir'auna, mu riƙe, da aka ka Annabi Musa yana jinjiri, ta ce mu riƙe shi ɗa, ta ce sai dai ke ki riƙe shi, ni ba ruwana da shi. Kalmar nan ta ce mu riƙe shi ɗa, ita ya ja mata gina mata gida aljanna. Saboda haka kullum ka riƙa yin niyya alheri idan kana so Allah ya riƙa kawo maka alheri. Kada ka yi niyyar mugunta, idan kana niyyar mugunta to Allah sai ya kawo maka sharri, amma in kana niyyar alheri to sai ka riƙa ganin alheri. A sai an yamfa'ana, ya kusata idan ya ɗara haka ya amfane mu aunar ta hizar walada, ko mu ɗauke shi ɗa, domin shi an ce hasuri ne baya haihuwa. Wa kazalika, Ubangiji ce haka nan kamar yadda muka kuɓutar da Annabi Yusuf daga kisa, muka tsamo shi daga cikin rijiya, makkanna li Yusuf fil ardi, haka muka hore wa Annabi Yusuf zama a cikin ƙasar Masar, dan mu sanar da shi wato fassarar mafarki, wato ainihin fassarar mafarkin kuma ta zama ita ce dalilin arzikinsa na duniya. Wallahu ghalibun, Allah mai rinjaye ne ala amrihi, a bisa wato ainihin al'amarinsa duk, walakin na aksaran nasi la ya'lamun, sai dai mutane ba su san haka ba. To.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Yayin da ya kai wato ainihin girmansa shine an ce shekara 33, sai muka ba shi annabci, ko sai muka ba shi hikima, sannan muka sanar da shi wato fahimtar addini. Wannan an ba shi in ji waɗansu malamai tun gabanin bai zama annabi ba, domin galibin annabci sai mutum ya kai shekara 40. Wa kazalika, Ubangiji ce haka nan najzil muhsinina, muke kyautatawa, muke saka masu ainihin kyakkyawan aiki.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
To. To, wacce take wato ainihin uwar gijiyarsa zan ce ko uwar ɗakinsa, wacce aka yi masa uwar ɗaki da ita, domin an ce bawa ne. Wato ainihin ita ce Zulaiha, to ta ƙulla ƙofofi, to ga kyau irin na Annabi Yusuf, ga kuma kyakkyawar mace kuma miji ba lafiya, an ce ba namiji ba ne a wani ƙaulin, Wani ƙaunin suka ce a baya haihuwa kurin. To Allah shi ya san hakika. Ta ƙulla ƙofa ta ce da shi haitalak, zo min nan, wato zo min nan. An ce kafin ta yi haka kiransa ta yi, ta ce zo nan, zo tsaya nan. Da ya tsaya sai ta dube shi kurin, ta dube shi ta zira masa ido ta ce kak, wannan fuska da kyau take. Sai ce wata rana a ƙasa za a turbuɗa ta. Duk abin da ta faɗa sai ya faɗi ƙarshensa. Ya ce wata rana kaza za a yi, wata rana kaza za a yi. To shine daga baya kuma ta nuna masa tana so ya sadu da ita. To shine qala ma'azallah, ya ce Allah kiyashe ni, ina neman tsarin Ubangiji. Innahu ai shi Qitmir da ya saye ni, rabbi ai shugabana ne, ahsana maswai, ya kyautata mazauni na, wato ainihin da ya raba ni da iya da ainihin ƴan uwana za su kashe ni. Innahu al'amarin da sha'anin koyan da yake, ai la yuflihu zalimun, masu aikin asha mazinata ba za su samu babban rabo ba. Yaya mutum zai min kirki kuma in zo masa isa'a? To.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
To.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
A wajen walaƙad hammad bihi wa hamma biha malamai suna ta maganganu, amma ni na fi ɗaukan fassarar da na yadda da ita ana. Ya ce, walaƙad hammad bihi, wato ta nufe shi da ya sadu da ita saduwar namiji da mace, wa hamma biha, amma shi ya nufi cewa ya kare kansa. Wannan shi na fi yadda da shi, domin kuwa tun daga farko ma ga abin da Ubangiji ce, ƙala ma'azallah, ina neman tsarin Ubangiji. Annabin Allah baya munafunci, annabin Allah baya dungu, ballantana a ce dungu ya ce ma'azallah. Munafiki shine zai ce a a'udhu billah, a ni to munafiki, kuma daga baya zo ya aikata. Amma annabi zai yi haka? Ku fara gani tun daga nan, annabin Allah ya fi ƙarfin ya ce a'a ma'azallah, Allah kiyashe ni, sannan kuma daga baya zo ya ce ina so zai sadu da ita. Wannan magana ce ba haka ba ne. Hammad bihi, ta yi nufin shi kam ita kam abin da take so ya sadu da ita, amma shi me a hamma biha ai yudafi'u an nafsihi. Waɗansu ma sun ce da ta kama shi sai da ya kai mata tura. Wannan shine gaskiyar annabi. Eh, amma za ku riƙa gani in ina bin diddigin sura za mu riƙa ganin cewa ba yanda za a kwatanta Annabi Yusuf da cewa ya yi wani himma ko ko ya yi wani azumi na cewa ya sadu da matar da ba ta saba, babu. Annabi masumi ne. To mu je mana. To shine ya ce laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga dalilin ubangijinsa ba, shine na cewa da an ce cewa ko doke ta zan yi ne, sai ce to ai sun fi ƙarfi na sarakunan duniya ne, idan na da ke ta ma ta yi min ƙazaf, ai ɗaure ni za a yi. Ashe ɗaurin yana nan yana biye da shi. To mu je ma. Kazalika linasrifa anhu su'a ko?
Na'am.
Wannan to kuma ga Allah ya ce dan mu kautar da asu'a ha'inci anhu aburansa, ma'ana dan ba zai yi ha'inci ba. Har yau mu kautar da alfahsha a zina anhu aburansa, dan ba zai yi zina ba. Me yasa ba zai yi ba? Innahu min ibadina al-mukhlasin, yana daga cikin bayin mu waɗanda muka tace su. Da ka yaya kuma za a sufanta da wata magana? Ni a nan na tsaya kuma wallahi wannan shine a cikin zuciyata, Allah kuma ya san haka. Ya amma ina ganin tafsirai da yawa ma suna waɗansu maganganu. Mu je malam.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Suka yi rige-rigen ƙofa, yana gudu tana biye da shi, wato ainihin waƙaddar ƙamisahu, ta cafki riga ta samin duburin ta baya, suna yin zamiya turos, sai ga mijinta ya buɗe ƙofa. Wa alfa ya sayyida haladal bab, sai suka sami Wato ainihin mijinta ko kuwa ubangidanta a ainihin bakin ƙofa. Qalat ma jaza, farat da ganinsa zai ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Menene sakamakon wanda ya nufin mummunan aiki da ahalinka? Illa an yusjan, abin da yake maganin sa daure shi. Soyayya tana nan, bata ce illa an yuqtala ba, da ta ce a kashe shi ma. Ba za ta iya cewa a kashe shi ba, saboda me? Saboda soyayya tana nan a cikin zuciya ta. Illa an yusjana, sai dai a ɗaure shi, au azabun alim, ko kuma a yi masa wata azaba mai raɗaɗi. To abin da ta faɗa kenan. Shine Ubangiji ke cewa kaidin mace ya fi na shaiɗan. Arba'atun laysa laha amanu. Abu huɗu ba shi da amana. Imra'atun wal malu was sultanu rabi'u hazzamanu. Eh, ma qila wa atabiril qawla dalila. Abu hudun nan ba shi da amana. Kaga sai ya fara ne ce imra'atun, mace, wal malu da dukiya, was sultanu da wanda yake da sultani, wanda yake da ƙarfi a kanka. Fa hazar sultana wa hazar ba da shahu la tukhasim man idza qala fa'al. In mutum ya fi ƙarfin ka to kiyaye shi. Eh, wato yanzu nan kana da fada a wurin wani mai sultani ko sarki, yanzu nan sai kaga an tuɓe ka. Sai kaga ba a yi da kai. To haka kuma zamani ba shi da amana. Yanzu nan za a ganka lafiyayye ƙaƙƙarfa, idan ta juya. To, Allah kiyaye mu.
قال هي راودتني عن نفسي.
To, mu bi dai.
وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
To, ƙala sai Annabi Yusuf ya ba da amsa ya ce, Hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni. Annabi yana ƙarya ne? Ce ita ce ta neme ni. Wa shahida shahidu min ahliha, an ce akwai wani ɗan baffanta jinjiri, yana daga cikin jirajiran da suka yi magana. Sai ya magana ya ce, in kana qamisuhu, idan riga ta saƙudda an yaga ta min ƙubulin ta gaba, to fa sadaqat, ta gaskata, wa huwa min al-kadhibin, amma shi ba shi da gaskiya. In haka ce to ba shi da gaskiya. Shine mara gaskiya, ita ce mai gaskiya.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Idan ku an tsaga rigarsa ta baya, to ita ta yi ƙarya, amma shi yana cikin masu gaskiya. To.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
To dama an ce shi Ƙitfir bai yadda ba, saboda mai bai yadda ba? Li husni akhlaqi Yusuf, saboda kyawawan halin Annabi Yusuf. Yana da wuya mutum yana da kirki, yana da matuƙar kirki, a zo a ɗora masa wata tuhuma, mai hankali nan da nan ya ce i haka ne. Kaga mutane suna ta kai, anya kowa na yayi haka, ko ba haka yake ba? Amma idan shaki ne ba, ya ce ya aika, ya aika, ja'iri ya aika. To shi yasa ake so komai za ka yi kai kirki. To dama shi bai yadda ba. Sai ta ce, da mai shaida ya ce, idan an tsaga rigarsa ta baya, to ita maƙaryaciya ce, shi ko mai gaskiya ne. Sai mijin ya duba rigar sai ya ga an tsaga ta ta bayan. Sai ya ce, innahu min kaidi kunna, wannan dai kaidinku ne, kullum kulle-kullenku ne, inna kaida kunna azim. Dama kulle-kullenku abu ne wanda yake babba. Dan kada abin ya watsu sai ce, Yusufu a'rid an
يوسف أعرض عن هذا.
Na'am.
واستغفري لذنبك.
Na'am.
إنك كنت من الخاطئين.
Sai ya ce, Yusufu a'rid an haza, manta da wannan, shine ma'ana manta da wannan magana. Wastaghfiri li zambiki, ke kuma ki nemi gafara dangane da zunubinki. Kaga ya yadda cewa laifi yana kanta. Innaki kunti minal khati'in, ke kina daga cikin masu laifi.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتيها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنريها في ضلال مبين.
Na'am. Na'am. Labari ya fantsama, kowa da kowa ya ji, sai mata suka riƙa mata wato ainihin waƙa, ana cewa imra'atul aziz, matar wato shugaban gari, turawidu fataha, tana neman bawanta, an nafsihi, wato ainihin bawan ya rinjayi zuciya ta kashe gafa hubban, sansa ya rufe mata zuciya, saboda haka ta ne ayo mutum ya nemi yaronsa, ko kana nema ma ka nemi bawanka. To shikenan. Inna lanaraha, mu muna ganin tafi dalalin mubin, wato tana cikin bata wanda yake wato mabayyani, a ce dai wai ta rasa wanda za ta so, ta rasa kuma wanda za ta nema wai yayi lalata da ita sai bawanta. To.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن
Na'am.
وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Na'am. Yayin da ta ji wato gibar da ake mata, sai ta aika ta yi kiran dina, ta tanadi muttaka'an, wato ainihin wurin zama da jingina, ko kuma ka ce kana baya, kujerar da za a zauna, wurin zama daban, wurin jingina daban. Wa'atat kulla wahidatin minhunna sikina, ta kawo wa kowace ɗayansu wuƙa saboda za su yanka, waɗansu ce biɗe kankana ce. Waƙalar ta ce ukhruj alaihinna, sai sun an jera tukunna, kowace ta ɗauka, an ce to bismillah, to sun fara, kowace ta haka za ta fera, to wuce ta gabansu. In ka ta yi wuce kar kai sauri, wuce a hankali, kowace ta dube ka tukun. To shine yayin da ainihin ta ce ukhruj alaihinna, fita ta gabansu ka ratsa. Falamma ra'aynahu akbarna wa qatta'na aydiyahunna, yayin da suka gan shi shikenan sai suka kwanzama ganin wato al'amarinsa. Wani irin mutum ne wannan? Wai, wannan wani irin, wai, wani irin mutum ne wannan? Shi ne kwanzama, akbarna wa qatta'na aydiyahunna, kuma maimakon su yanki wato ainihin kankana, sai kowace ta riƙa yankan hannunta, tana yankan hannunta, wato ainihin jini na zuba, amma bata sani ba saboda tsananin kyan annabi su. Eh to sai suka ce ma haza basharan, kai wannan ba dai mutum ba, ba dai mutum ba ne. In haza illa malakun karim, wannan sai dai a ce mala'ika ne. Mala'ikan ma ba duk mala'ikan ba, wani babban mala'ika ne ma a wajen Ubangiji.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Sai ta ce da su to, da ana mun waƙa ko? Ana cewa Imratul Aziz turawid, to wannan shine zargin da kuka yi min. Kuma wannan ɗin nan da kuka gani har yasa kuka yanke hannu, ni ma shine ya ɗau hankali na. Walaƙar rawattuhu an nafsi, ni ce na neme shi, wannan ba wata shaida ce daban ba. Fasta asam, amma yaki, wannan ba wata shaida ce daban ba. To saboda haka ya za a sifanta annabin Allah cewa yayi sha'awar zai sadu da ita? Babu wannan magana. Wala illam yaf'al ma amuru, wallahi idan bai yi abin da na nema a wurinsa ba, la yusjananna wala yakunan min as-sagirin, sai an ɗaure shi kuma sai ya zama kaskantacce, wato ainihin wato sai na ga kaskancinsa. To.
To
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه.
To.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
To, anan ne manzo alaihi wasallama yake cewa Annabi Yusuf ya nemi sauƙin Allah, yace ba za a daure shi ba. Ka Allah sai tafiyar da ni'ima ta sa. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an, idan Allah ya nufin zai yi wa mutane azaba, to fala maraddala, babu wani wanda zai kautar da azaban nan ya hana ta ta samu mutane. Wa ma lahum, mutane ba su da kowa, min dunihi, in ba Allah ba, ba su da wani min walin wanda yake kariya sai Allah shi kadai, wa da la sharika lahu. Na'am.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Allah maɗaukakin sarki shine yake nuna muku walƙiya ta talau ɗin nan, ta zama khaufan dan tsoro ga mutumin da yake matafiyi, kada ainihin aradi ta faɗo masa, waɗama'an ko kuma dan kwaɗayi, wato dan kwaɗayin cewa akwai alamar ruwa yana zuwa. To wa yunshi'u sahaba, Allah shine yake halittar as-sahaba, girgije, as-siqala, wacce take ɗauko ruwa ta watsar da shi a duniya. To.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Na'am. Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ce, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, aradu lokacin da take ƙaran nan tasbihin Allah take bihamdihi tare da godiya ta sa, ko kuma idan ta yi ƙaran nan to bayan Allah tasbihi suke tare da godiyar Ubangiji. Hakanan kuma mala'iku suna yin tasbihi saboda tsoron Allah. Allah yana saukar da as-sawa'iqa, wato wutar aradu, fa yusibu biha man yasha, wanda ya so ya same shi da ita ya same shi, ko mutum ko dabba ko wani abu ko bishiya. Wahum, amma duk da haka kafirai yujadiluna, suna yin husuma a cikin sha'anin Ubangiji, alhali Allah ko shadidul mihali, mai tsananin ƙarfi ne, mai tsananin ƙarfi irin Ubangiji mai hankali ba ya yi jayayya da shi ba. Lakin al'insan, mutum tare da jara'a ta sa sai ta jayayya da Allah, domin duk wanda yake yin waɗansu ayyuka na saɓo da gangan da hankalinka da nutsuwarka, ka je ka ɗibgo sata, ka ci kayi wa Allah kule, ka tsokano wato ainihin ikon Allah. Haka nan kuma ka je ka dinga zinace zinacenka, ka sha giya, ka rika tangaɗi bayan Allah ya ce kar ka sha ta, ko kuma ka je kana luwaɗi, Allah yana kallon ka bayan ya ce ka kiyaye shi, kuma ya gaya maka cewa masu yin sa ya halakar da su, amma duk baka kula ba. Saboda haka ba kowa kake tsokana ba, Allah kake tsokana. Allah ko shadidul mihal, mai tsananin ƙarfi ne, mai hankali duk ba ya tsokane shi ba. To mu je mana.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Ubangiji azza wa jalla shine ay wallazina lahu da'watul haqqi, kiran gaskiya yana wurinsa, da'awa ta gaskiya tana wurin Allah, ita ce mai ita ce kalmar la ilaha illallah. Wallazina yad'una, amma waɗanda kafirai suke bautawa, la yastajibuna lahum bi shay, wannan ai gumaka ba sa an samu su da komai, kwatankwacin su kwatankwacin wanda zai je bakin rafi ko bakin rijiya ko bakin wani kwari, kai ko da famfan nan ma in baka murɗa shi ba, Ka je ka miƙa masa hannu aka ce famfo zubo min da ruwa, ko rijiya fito da ruwa.
Ba dama.
In dai ba wata karama ce da kai Allah ya baka za ka nuna irin ta aljazuli ba, in ko irin matar da ta haɗu da jazuli.
Na'am. Saboda iska.
A to kare mana. Yara ku hankali fa, karfa ku fasa mana gilas ɗin nan do Allah. Ku daina jingina da shi. Haba. La yastajibuna lahu bi shay. Ba sa ansa masa da komai gunki dan an sa masa ido na wofi na banza kwandal kwandal dan ka zo ka ce ka ne masa bauta wani abu ne, ya san abin da kake jamadu ne, jamadu ne, ba komai a cikin, ba komai tare da shi. Kamar wanda yake shimfiɗa hannunsa ya ce da rijiya zubo mun ruwa, wai liyabluga fa ce dan in tsotsa, zubo mun ruwa in tsotsa, wa ma huwa bi balighi, rijiya ba za ta kawo masa ruwa ba. Wa ma du'a'ul kafirina, addu'a ko ku bautar kafirai da suke wa gunki ba komai bace illa fi dalal, sai dai abu ne wanda yake wato suna yin sa ne kurin a cikin tozarta lokacin su a banza da tozarta lafazan su a banza. Dan ka je kana gunki haka, me ina ruwansa da kai, yana ga gungun kun shikenan kai ta aikin banza. Wani ma ga Indiya nan ma saniya suke bautawa, saniya banda ka miƙa mata ciyawa ta san wani abu, dan ka kwana kana cewa ke ce ubangiji na ke, sai ta maka ka da katon bakin nan naka, to banda yi ne za ta yi maka. To.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Lillahi yasjudu man fis samawati, duk wanda yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasai, tankar wato ainihin muminai, to lillahi muminai ga Allah suke yin sujjada, su ne suke yin sujjada ɗau'an dan biyayya ga Allah. Wa karhan, hakanan akwai masu yin sujjada tilas ta tilas, suna yin sujjada ga Allah amma ba ta da'a ba, ta tilas. Su ne waɗanne? Su ne munafukai. Ko kuma a ce misalin an karhanta mutum an ce in ba kai sujjada ba za a sare ka. Hakanan zilaluhum, inuwowinsu, su ma suna yi wa Allah sujjada bil guduwi da safe wato hantsi, wal asali da yamma. Duk wannan sunkuyan da ainihin inuwarka take a gabanka tana tafiya tare da kai, fahiya sajidatun lillah, wato mai nuna ainihin sujjada ce ga Allah.
قل من رب السماوات والأرض قل الله قل فاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور.
To, Ubangiji Azza wa Jalla ya ce, Ƙul afattahastum min dunihi auliya.
Qul man rabbus samawati.
To, ƙul man rabbus samawati, ce ne wane ne Ubangijin sammai, wane ne Ubangijin ƙasai? Idan ba su yi ansa ba amsa musu ka ce Allah shi ne Ubangijin sammai da ƙasai. Sannan ka ce da su afattahastum, idan Allah ya zama shi ne Ubangijin sama da ƙasa, to yanzu ku kun riƙi auliya a gumaka min dunihi ba shi ba, ba ku san gumakan nan la yamlikuna li anfusihim naf'an, ba sa amfanin wani amfani ga kawunan su, wala darran wala cita. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, ce ne yanzu anya a hada makaho da mai gani? Am hal tastawi zulumatu wan nur, ko yanzu a hada duhu da haske? Am ja'alu
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Ce ne ko sun sanya wa Allah shuraka'a abokan tarayya saboda khalaqu ka khalqe, Abokan tarayyar da ake bauta musu sun yi halitta ne kamar halittar Allah? Fata shabaha al-khalqu, halittar ta rikice, ba ku san ta Allah ba, ba ku san ta gumaka ba, shi yasa kuke bautawa Allah tare da gumaka? Ko ɗaya ba haka ba ne. Shine ya ce fata shabaha al-khalqu alaihim, wato halittar ta rikice musu, fa ataqadu, suka ainihin itikadin cewa kowa wato ainihin ya cancanci a bauta masa. Walillahu khaliqu kulli shay'in, ce ne Allah shine mahaliccin komai, shine wanda ai cancanta a yi masa bauta, ba a bauta wa waninsa ba. Wa huwa alwahidu, shine makaɗaici, alqahharu, marinjayi. Wahidu wannan sifa ce idan kace bai bani komai ba sai sulai ɗaya, wannan ka girmama kyauta kenan?
Ba girmama ba.
Yawwa. Duk rigunan nan nasa ba wacce ba sai wata riga ƙwaya ɗaya, nan ma baka kyau. Amma saboda haka Allah shi kadai ne za ka sifanta shi da wahdaniya, abin ya zama ya kyau.
Na'am.
Ka ce shi kadai ne, shi ɗaya ne. Shi yasa masu tauhidi suke cewa wahidun lamun killa, shi kadai, amma kadai takan nan ba ta kankanta ba ce. Kamar yadda in ka ce abu sulai ɗaya tak, kwabo ɗaya tak, kaga wannan killa ce ko ba killa ba ce? Amma Allah an kace shi kadai ne, shi ɗaya, ka girmama shi.
Allah.
Yawa, to shi kenan, to shi kenan, to shi kenan.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
To ice Ubangiji shi ya saukar da ruwa daga sama, fasalat audiyatun bi qadriha, farrai suka ainihin gudanar da ruwa, ai bi mil'iha, da cikinta, ya cika ta kuma ta kwarara. Fahtamala sailu, saboda haka kwararar ruwan nan ta ɗauki zabadan, kumfa, rabiyan, wanda yake a sama da ruwa, shine rabiyan, ai aliyan alaihi, yana kan ruwa, ruwa yana gudu da shi. Wa mimma tuqiduna, haka nan daga abin da kuke hurawa na kere-kere, alaihi fil nar, kuke kere-kere wato ainihin a wuta, shi ma wato ainihin ibtiga a hilyatin, saboda neman kere-keren wani abin ado, aw mata'in, ko wani abin amfani, shi ma a cikin kere-keren ku akwai zabadun mislo, kumfa kwatankwacinsa. In baka san kumfar ƙarfe ba, tafi makera ka ganta, tana nan, ga ta nan ko ina, kumfar ƙarfe, ko ba ku santa ba? Eh, to ashe wanda ruwa yake kumfa, ƙarfe ma ina kumfa. Shine Ubangiji ya nuna maka nan, shine ya ce wato ainihin saboda kere-keren wani abun ado ko kere-keren wani abun amfani, shi ma za ku samu zabadun mislo. Misali ne Allah yake nuna mana misalin abin da yake gaskiya da abin da yake baɗili, ɓatacce. Shi ne ya ce fa amma zabat, amma abin da yake kumfa, wato wanda Ubangiji ce yana tafiya a kan ruwa in a ruwa ne, ko wanda yake ana samun sa a makera in makera ne, to kumfan nan fa ya zahabu jafa'an, sai ya tafi marmira sashe. Kumfar makera ba abin da za a yi da ita. Haka nan kumfar ruwa, tafiya za ta yi koyin ta je gefen ruwa, wato ainihin ta kwanta har ta lalace. To wannan shine misalin kafiri da munafiki. Kumfa ne, kumfar banza ne. Shine ya ce wa amma ma yanfa'un nas, amma abin da yake amfanin mutane, minal ma'i, na daga ruwa, ba kumfar ruwa ba, wal jawahir, na daga kayan kere-kere, ba kumfar ƙarfe ba, fayamkusu fil ardi, wannan sai ya zauna a ban ƙasa, Wato ainihin ya amfani mutane. Kazalika yadribu Allahu al-amsal, hakanan Allah yake nuna mana masalsali lillazina istajabu li rabbihim.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأويهم جهنم وبئس المهاد.
Waɗanda suka ansa kiran Allah suka yi aiki da ɗa'a, to suna da alhusna, aljanna. Wallazina lam yastajibu lahu, waɗanda ma'ahu tare da dukiyar duniya, laftadau bihi, da sun nemi fansa da shi akan azabar Allah ta kwana ɗaya tak, ta kwana ɗaya tak, da sun nemi fansa. Ulaika lahum su'ul hisab, waɗannan su ne suke da mummunan hisab. Wa ma'awahum jahannam, waɗannan su ne makomar su wutar jahannama. Wa bi'sal mihad, tir da makwanta ko wurin kwana ko wurin zama idan ya zama wutar jahannama ce. Allah kiyashe mu.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Yanzu wanda ya yaƙinin cewa abin wannan alkawarin na imani ko ku alkawarin biyayya ta Allah da tsaye da farillu da ainihin abin da Allah ya wajabta a kansu. Na'am.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Su ne waɗanda suke ƙoƙarin sadar da abin da Allah ya yi umarnin a sadar da shi, shi ne sadar da imani da sadar da biyayya, ko ku shi ne sadar da imani ba kamar ta mutanen da ba. Mutanen da da zumunta suke, mutanen da da zumunta suke, zumuntarsu tana da ban mamaki. Amma mutumin yau bai san zumunta ba. Mutanen da ne za a haihu a gida, kishiyar uwar mutum ta kama shi ta ɗauke shi har ya girma har ya balaga bai san uwarsa ba ita ce uwarsa ba, kishiyar uwarsa ita ce uwarsa. Komai komai za ta yi masa, ba wani ganin ƙyashi. Yanzu kuwa idan ka tara mata to ka tara rigima, sai dai kuma ikon Allah. Ka tara rigima sai dai ikon Allah. Amma na da ba ce aka yi ba sa kishi ba, suna yi, amma akwai ra'ayi, akwai wato da'a, akwai ka Allah an kace shi kaɗai ne, shi ɗaya, ka girmama shi. Yawa, to shi kenan, to shi kenan, to shi kenan.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما توقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
To, ike Ubangiji shi ya saukar da ruwa daga sama, fasalat audiyatun bi qadriha, kwarrai suka ainihin gudanar da ruwa, ai bi mil'iha, da cikinta, ya cika ta kuma ta kwarara. Fahtamala sailu, saboda haka kwararar ruwan nan ta ɗauke zaba ta nan ko ina, kumfar ƙarfe ko ku santa ba? Eh to, ashe wanda ruwa yake kumfa ƙarfe ma ina kumfa. Shine Ubangiji ya nuna mana nan. Shine yace wato ainihin saboda kere-keren wani abun ado ko kere-keren wani abun amfani Shi ma za ku samu zabadun mislo. Misali ne Allah yake nuna mana misali.